Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Biyo bayan karar da gwamnatin tarayya ta shigar gaban kotu da nufin kwatar wa ƙananan hukumomi 'yancin cin gashin kai daga irin shakar da gwamnonin jihohin ƙasar nan 36 ke musu. Shugaban majalisar wakilai Tajudeen Abbas ya buƙaci gwamnonin da su tabbatar da baiwa gwamnatin tarayya goyon baya akan wannan buƙata. Yayin da gwamnatin Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ke tsaka da shirye-shiryen bikin cika shekara guda kan karagar mulkin Najeriya. Ƙungiyar nan ta Serap da ke fafutukar yaƙi da cin hanci da rashawa ta buƙaci jagaban kan yayi amfani da wannan dama wajen shaidawa duniya tarin kadarorin da ya mallaka. A nan Kano kuwa mabiya jam'iyyar APC ne ke ƙalubalantar gwamnatin Abba Gida Gida da laifin yin watsi da waɗansu ayyuka da suka shafi ci gaban rayuwa al'umma. Duka dai ta cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masauraro, assalamu alaikum, Salisu Baffayo ke muku lale marhaban ta cikin wani sabon shiri na Kowane Gauta. Shirin da ke kunshe da tsantsan ra'ayin 'yan siyasa na kashin kai bisa al'ada ta demokuraɗiyya. Kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasa ya ba da dama. A ƙoƙarin da take na ganin ta cika alƙawurkan da ta ɗaukar wa al'umman Najeriya, gwamnatin jam'iyyar APC ta Asiwaju Bola Ahmed Tinubu na ci gaba da zagayawa shiyoyin nan guda shida da nufin ƙaddamar da aikin gina gidaje 500 da kuma 250-50 a rugo jihohin da ke faɗin ƙasar nan. Gidaje ne kamar yadda gwamnatin ta ƙudura aniyar samarwa da nufin baiwa matsakaita da masu ƙananan ƙarfi damar mallakar muhalli cikin sauƙi, ta yin duba da yanayin da aka samu kai na kunci da tsadar rayuwa. Bayan ƙaddamar da aikin gina gidajen a shiyar arewa maso gabashin ƙasar nan a jihar Gombe, gwamnatin tarayya ƙarƙashin jagorancin ministan gidaje da raya birane Alhaji Ahmad Musa Ɗangiwa ya za harsashin gina gidaje guda 500 a ƙauyen Lambu da ke ƙaramar hukumar Tofa a nan Kano. Injiniya Abdullahi Tijjani Muhammad Gwarzo shine ƙaramin ministan gidajen, ya ce wani babban al'amari da zai taimaka wa al'umma kan wannan ƙuduri na gwamnati shine yadda tattalin arzikin jihohi zai ƙara bunƙasa, kamar yadda ya yi wa teburin Kowane Gauta ƙarin haske.
Ɗaya daga cikin ayyukanmu na ci gaba shine gidaje da ya sa hale mana mu gina. A kowace jiha za a gina guda 250 tashin fari, sannan guda 500 a shiya shida wanda ake cewa geopolitical zones. Kano tana ciki, shi yasa muka zo muka kaddamar da gidaje 500. Za a fara aiki nan da wata 6 za a gama, za mu dawo mu buɗe su insha Allah. Dalilin wannan aiki da ya taso domin mutane su samu aikin yi kuma kuɗi su zagaya a hannun jama'a. Za a sai siminti, za a sai rodi, za a sai bulo, za a sai abubuwa da yawa. Mai gyaɗa za ta zo ta sayi, mai dankali zai zo ya sai, kowa dai zai ciniki. Haka mai shayi, haka ka ɗan samu yan kuɗin ka zaka je ka sayo matarka atamfa, kai ma zaka je ka ɗan sai yadin da zaka sa. To duk haka abubuwan ake so a yi duk ƙasar. Wannan ɓangaren gine-gine ne, akwai bangarori da yawa wanda su ma suna nan suna irin nasu.
Batun mallaka shi al'umma suka fi gani, shin ya mai ƙaramin ƙarfi zai iya samun damar mallakar wannan gida idan an kammala shi?
To a yanzu mun buɗe portal, wanda yake so zai buɗe manhajar mu ya nuna sha'awarsa ta saye, kuma ko kobo zai sa ya sa ya nuna cewa yana da sha'awa. In an gama, akwai mai ɗaki ɗaya, akwai mai ɗaki biyu, akwai mai ɗaki uku, kuma farashin yana nan, sai ka fara biya. Wani zai biya gaba ɗaya, wani kuma zai tafi mortgage, wato abin da ake cewa biya a hankali a hankali, musamman ma'aikata, har iya lokacin da za su gama biya. Sannan kuma gwamnati za ta zo ta kaddamar da gidaje masu sauƙin kuɗi wanda talakawa za su iya amfana, wasu kuma waɗanda ba su da ƙarfi ya rage ra'ayin gwamnati ta duba ta gani ta taimaka musu. Nan gaba kaɗan za mu zo mu kaddamar da gidaje wanda ake shi social house guda 100 100 a kowace local government na ƙasar nan 774, kamar irin wanda aka yi lokacin Shagari, in Allah ya yarda.
Ƙaramin ministan gidaje da raye birane kenan, Injiniya Abdullahi Tijjani Muhammad Gwarzo. Sai dai a iya cewa wannan fata na ƙaramin ministan gidajen Injiniya Abdullahi Tijjani Muhammad Gwarzo wajen ganin kuɗaɗe sun zagaya a hannun al'umma sakamakon wannan aiki na gina gidaje na ɗan lokaci ne. Tunda dai har kawo yanzu ƙananan hukumomin ƙasar nan ba su da ikon tasarifi da kuɗaɗensu wajen aiwatar da ayyuka ga al'umma, musamman ma a yankunan karkara.
Wannan dalili ne ya sanya tuni gwamnatin tarayya ta ɗauki gabarar ƙwatarwa ƙananan hukumomin haƙoƙinsu daga irin shakar da ake ganin gwamnonin jihohi na yi musu. Da har ta kai ga gwamnatin ta shigar da ƙara gaban kuliya kan zargin su da rashin mutunta tsarin mulkin ƙasa ta hanyar tauye wa ƙananan hukumomin haƙoƙinsu na ƙashin kai. Wanda kuma da alama wannan ƙuduri na gwamnatin tarayya ya samu goyon bayan wakilan al'umma. Biyo bayan kiran da shugaban majalisar wakilai Tajuddin Abbas ya yi wa gwamnonin ƙasar 36 kan su tabbatar da baiwa shugaba Tinubu goyon baya da haɗin kai kan wannan buƙata da ya sanya a gaba. Tun gabanin samun wannan goyon baya daga majalisar wakilan da yi, kamar yadda watakila wasu ku suka sani, sanatan kudancin Kano Abdulrahman Kawu Sumaila shi ne ya gabatar da wani ƙuduri kan lallai shugaba Tinubu ya yi dukkanin mai yiwuwa wajen ganin 'yanci ya samu a hannun shugabannin ƙananan hukumomi. Shin ko mai sanata Kawu Sumailan zai ce da jin cewa gwamnatin tarayya ta amshi wannan buƙata tasa?
Gaskiya ne, wannan mataki da shugaban kasa ya ɗauka na gabatar da gwamnonin Najeriya su 36 gaban babban kotun koli akan tare su da hana su riƙe kuɗin ƙananan hukumomi da tilasta kuɗin ƙananan hukumomi ya tafi kai tsaye zuwa ga ƙananan hukumomin dan amfanin al'umma, gaskiya ba ƙaramin namijin ƙoƙari yayi ba. Kuma muna sake godiya da ya ba masa, musamman yadda ya yi la'akari da matsayar mu a Senate akan kudirin da na kawo a wannan rana, wanda kowa ya yabi wannan kuduri, kowa ya faɗi irin abin da ke faruwa. Wannan ya nuna ya damu da halin da ƙasar nan take ciki, kuma rahotanni da ya tattara na tsaro ya tabbatar masa da cewa, kuma ya sake tabbatar mana da cewa wannan rashin tsaro a wurare daban-daban, musamman arewacin Najeriya, rashin aikin yi, talauci, barin ƙauyuka da birane, a mutane suna tafiya birane, in yin harkokin noma saboda babu hanya, babu taimakawa, babu kula, lalacewar ƙananan asibitoci a ƙananan hukumomi da karkara, lalacewar makarantu na firamare da ƙananan hanyoyi ya janyo Najeriya tana neman kwalafsin gaba ɗaya. Dole ne a fito a yi magana, kuma wannan ba zai sa ko dan wasu ba sa so ko kuma idan ka yi za su ɗauki matsaya ko mataki a kanka a ce shi kenan ba za a tashi a yi magana ba. Mun yi wannan magana kuma su kansu sun san cewa wannan abun yana da amfani, domin waɗanda suka yi magana a ran nan a floor na Senate tsofin gwamnoni wajen guda biyar ne zuwa shida, wanda duk sun goyi bayan wannan maganar ta. Duk gwamna zaka ga idan ya bar gwamnatin ya koma baya, zai komo shi ma yana yaban wannan matsayin in ya dawo rayuwa ta zahiri, rayuwa ta reality. Za abin da muke sake roƙon shugaban ƙasa shine a sake matsawa ta yadda za a yi gyaran kundin tsarin mulki, zaɓen ƙananan hukumomi a yi shi rana guda a Najeriya a ƙarƙashin hukumar zaɓe mai zaman kanta. Duk kukan da za a yi da hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa bai kai barna da lalacewar da hukumomin zaɓe na jihohi suke. Ni da nake magana, idan ba don ƙoƙarin hukumar zaɓe ta ƙasa ba wajen tabbatar da adalci da ƙoƙarin tsayawa da ƙafarta, da ba za mu samu dama mu ci zaɓe a jihar Kano a ƙarƙashin jam'iyyar adawa, wadda gwamnatin jiha ba tamu bace, gwamnatin tarayya ba tamu bace. Amma duk da haka aka yi zaɓen da muka ci. Wani gurin a zaka ga APGA ta ci, wani gurin zaka ga Labour ta ci, wani gurin PDP, wani gurin APC ta ci a matsayin adawa.
Sanata Abdulrahman Kawu Sumaila kenan da ke wakiltar kudancin Kano a zauren majalisar dattawan ƙasa. Wannan batu na fafutukar baiwa ƙananan hukumomi 'yancin cin gashin kai na zuwa ne a lokacin da gwamnatin ta jagaban ke shirye-shiryen bikin cika shekara guda da kama mulkin Najeriya. Gwamnatin da wasu cikin al'ummar ƙasar ke ganin babu wani abin nunawa da sunan riba face asara idan an yi duba da kunci da tsadar rayuwar da aka tsinci kai tun bayan rantsar da gwamnatin a watan Mayun bara. Amma ƙoƙarin da take na ganin an yaƙi cin hanci da rashawa a faɗin ƙasar nan, ƙungiyar nan ta Serap ta buƙaci shugaba Bola Tinubu kan yi amfani da wannan biki wajen wallafa takardun kadarorin da ya mallaka. Ta cikin wata buɗaɗɗiyar wasiƙa da ƙungiyar ta aika wa jagaban, na ganin bayyana wa al'umma kadarorin da shugaba ya mallaka wata hanya ce ta tabbatar da yin komai a buɗe ba tare da yin rufa-rufa ba. Kazalika, Serap ɗin ta buƙaci shugaban kan ya tabbatar da baiwa ministoci da gwamnonin jihohi umarnin wallafa nasu kadarorin domin tabbatar da adalci da kuma inganta tsarin demokuraɗiyya. Kamar dai gwamnatin tarayyar, a nan Kano ma dai gwamnatin jam'iyyar APC ta Abba Kabir Yusuf na shirin cika shekara guda da karɓar mulki a hannun gwamnatin jam'iyyar APC a zaɓen da ya gabata. APC da tun bayan lokacin ta ɗauki gabarar sanya tabaran hangen nesa da nufin lalubo ɓangarorin da gwamnatin ta gaza cikin wani salo na gyara kayanka da Bahaushe kan ce baya taɓa zama sauke mu raba. Comrade Ahmad Dauda Lawan guda ne cikin hadiman jam'iyyar APC a kafafen yada labarai, ya zo da mamakin yadda a cikin shekara guda gwamnatin Kano ta gaza cika alkawurkan da ta ɗauka wa al'umma.
Har ma dai ya ce gazawar gwamnatin Kwankwasiyyar tamkar wata 'yar manuniya ce da ke haska akwai yiwuwar APC ta sake dawowa fadar gwamnatin Kanan.
Akwai abubuwa da yawa da kuka ce za ku yi a ɓangaren ilimi, yanzu dukkaninsu ba ku yi ba. Mun ji ta bakin shi kwamishina na ilimi yana maganar za a yi sa kujeru na makaranta sama da miliyan 1.400 cikin ƙasa da kwana 100 Abba, amma yanzu mun bincika ba mu ga makarantar da aka kai wa'annan kujeru ba. Sannan banda wannan, yanzu ga damuna tana tahowa, amma dukkanin makarantun na akwai wanda suke da ɓangaren matsalar rufin. Wasu yaran suna tunanin makarantar ba a san inda za su zauna su ci gaba da harkar koyo da koyarwa ta ɓangaren karatu ba. In ka ɗauko ɓangaren lafiya, akwai abubuwa da yawa da kuka yi alƙawari, duk kun rusa shi, kun kasa yi. In ka ɗauko ɓangaren abin da ya shafi ruwan sha, yau shekara ɗaya kun zo kun gaji, kuna magana cewa kun gaji matsalar ruwa, amma yau shekara ɗaya kun ma rasa ta inda za ku bullo al'amarin ruwa. Yau ku kama nan, gobe ku kama can. In ka to ta ɓangaren ayyuka, misali abin da ya shafi infrastructure, ba mu san me yake faruwa ba. Duk da dai muna ganin kamar yadda muke samun labari akwai matsala ne tsakanin gwamnatin da shi mai girma SSG. In ba haka ba, ba mu ga dalilin da zai sa a ce titin da ya tashi daga Rijiyar Zaki ya tafi Rafin Ɗan Nana a ce an kasa gama shi ba, wanda kuma an riga an fara, ba mu san me ya faru ba.
Rijiyar Zaki ce.
Titin da ya tashi daga Rafin Ɗan Nana, Tudun Yola, Rimin Auzanawa, mun rasa me ya faru aka kasa karasawa. Ko wancan zargin da ake ne tabbata cewa shi tsakanin gwamnatin da shi mai girma SSG babu shiri, wanda da mun tabbata da akwai shiri da tun an karasa wannan aikin.
Idan kana faɗin haka, wani zai ce ita wannan gwamnatin ma ba za ku ce mata madalla ba, musamman abubuwan da duk ake zargi a gwamnatin ku da ta gabata duk ta riga wasu ta sayar da su, wasu kuma an mallaka wasu isu.
Wata gwamnati da kake gani tana iya siyarwa da mutum abu in ya cika ka'ida, ko kuma tana mallaka wani. Wa harkokin mu mun yi su ne bisa ka'ida daidai iya abin da za mu iya yi. Sannan ita kuma gwamnati continuity ce. Abin da ya kamata a ce mai girma gwamna yi, ya mai da hankali gurin alƙawarka da yawa al'umma jihar Kano, domin a sauke wa al'umma jihar Kano wannan alƙawari da aka yi musu. Domin mu a gurin mu yanzu a dawo mu shine mu haska wa gwamnati inda ta yi ba daidai ba, ko kuma inda ta yi alƙawari za ta yi ba ta yi wa al'umma ba, mu haska wa gwamnati ta yi wa al'ummar da suka zaɓe ta wannan abin. Wannan shine burin mu. Ba ma so a ce ana ta maimaita abubuwan da aka yi a baya. So muke a ce gwamnatin nan abin da ta yi wa al'umma alƙawari ta yi. In ba haka ba, in Allah ya kai mu 2027 za su ba mu guri, za mu zo mu ga abin da ya kamata mu dora.
Kuna tunanin za ku sake dawowa jihar Kano ne?
Ta tabbata ma, kowa ya riga ya san wannan lokaci ake jira, duba da irin abin da ke faruwa a yanzu a halin da ake ciki a jihar Kano. Wannan ya tabbatar cewa za mu koma cikin gwamnati 2027 insha Allah.
Ba wai ga tsohon SA Comrade Ahmad Dauda Lawan kaɗai ba, can daga ƙasar Saudi Arabia ma dai magoya bayan APC ne ke hada alƙalma da ke tabbatar da gazawar gwamnatin jam'iyya mai kwandon kayan marmari a Kanan. Zahraddin Jakada da ke jagorantar Kanawa masoya APC a ƙasa mai tsarki, cikin takaici ya aiko da saƙon murya kan ɓangarorin da ya ce Abba Gida Gida ya gaza a cikin kwanaki 363.
Ta tabbata abin da muke faɗa wa talakawan jihar Kano cewa kada ku zaɓi wannan gwamnati. To duk ga irin abubuwan da muka dinga faɗa muku ya tabbata a kanku. Yanzu ka duba ka gani yadda matsaloli suka taru a jihar Kano: babu ruwan sha, babu magunguna a asibitoci, babu aikin yi, an lalata harkar kasuwanci. To wannan gwamnati dama mun faɗa muku ba gwamnatin talakawa ba ce ba, gwamnati ce ta san zuciya, gwamnati ce ta mutum ɗaya sai abin da ya ce. To ta tabbata, talakawan jihar Kano, sai ku karatun ta nutsu, domin idan Allah ya kai mu 2027, ku tabbata kun ɗaga wannan gwamnati, kun damfara ta da ƙasa, kun ƙare sun tattara ƙasa sun bar gidan gwamnatin jihar Kano da izinin Allah.
Zahraddin Jakada kenan, shugaban ƙungiyar masoya jam'iyyar APC 'yan asalin Kano a ƙasar Saudi Arabia. Wani batu da shi ma ke ɗaukar hankali a Kanan Daban shine janye kalaman da mataimakin gwamna Comrade Aminu Abdulsalam ya furta kan zargin ofishin mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro. Matakin da masu hamayya irin su tsohon SA Shehu Isa Direba ke ganin babu girma ga shugaban da ke zartar da hukunci ba tare da samun tabbaci daga tushe ba.
Yau a waye gari a ce shugabanni suna yin magana wanda suke da nauyin al'umma a wuyansu, suna maganar da ba su tsaya sun tantance ya take ba har su furta ta. Yanzu ka kalli mutum mai daraja irin NSA Ribadu, ka yi magana a kansa akan abin da baka da hujja, wannan abun kunya da me ya kama, kuma da nauyinka da girmanka yau ya kasance an sa ka ka zo ka lashe amai. Wannan ai ba wani abu da yake da zubar da kima sama da wannan. Kuma al'ummar da ake jagoranta su aka taɓa mutunci. Gari kamar irin wannan garuruwan a ce ana samun shugabanni suna yin maganar da ba su tantance ta ba, kaga duk abin da suka faɗa a baya da wanda za su aiwatar a gaba sai ya zama shakku ga talakawa, domin ba su da yaƙinin cewa abin da suke furta gaske ne a cikin zuciyarsu, ko kuwa abin nan suna da yaƙinin haka yake.
Baka ganin wannan za a iya cewa ajizanci ne irin na ɗan adam?
Ai duk shugaba yana da matakan da ya kamata kafin ya furta magana. Ai ko addinin mu ya koya mana, kafin ka furta magana ka san me za ka furta. Ka shi Allah ya ce kafin ka bauta masa ma ka san shi. Haka wannan babu wani ajizanci ga magana ce wadda take kullun siyasa ce a idan su, ita ta dame su, ba abin makoma al'ummar su ba ko kuma me zai je ya zo. Haka muna kira da.
Da kakkausan murya cewa mutane su ci gaba da addu'a, suna neman shugabanni na gari wayanda za su ke gaya musu abin da yake zuciyarsu, su rinka furta shi a bakinsu.
Ai zatona za ka yi ba masa ne, duba da cewar da ya magana ya gano ba daidai ba ce kuma ya fito ya ba da haƙuri. Ina ga wannan bai nuna daddijantaka ba kuwa.
Ji abin da aka ce ba, Bahaushe ya ce kowa ya tuba don wuya ba lada. Ai magana ce wadda take ta tilas, dole a yi ta. Ai ba a daɗin rai take ba. Inda a daɗin rai ce, an yi ire-iren su a baya sun fi a irga, ba iya fitowa an janye ba. Haka ya kamata shugabanni su gane cewa akwai nauyin da Allah ya ɗora musu, su rinka yin abin da yake na daidai.
Ba wai ga tsohon SA Shehu Isa Direba kaɗai ba, duka dai a jam'iyyar ta APC shi ma Sale Kala Kawo na ganin abin da mataimakin gwamnan ya aikata ba shine farau ba, idan an yi duba da irin abin kunya da kuma takaicin da ya ce ahalin Kwankwasiya na aikatawa.
Ba a je ko ina ba, Allah ya kunyatar da 'yan Kwankwasiya da gwamnatin Kwankwasiya da al'ummar da suke cikinta. Tun tafiya ba ta yi nisa ba, mutum kamar deputy gwamna lamba 2 a jiha a ce yana iya zuwa ya faɗi magana bai yi bincike ba, bai duba ba, ba yi da sani a kai, ya fito ya yi kirari akan abin da bai da sani a kansa. Daga ƙarshe kuma matsi matsi kamar deputy gwamna ya fito ya ƙaryata kansa ko kuma i nuna abin da ya faɗa ɗin nan ba gaskiya ya faɗa ba. Kenan yanzu duk magana da Aminu Abdulsalam ya faɗa akan gwamnatin Ganduje, nan ya fito ya ce masallacin Idin nan da suka rushe an samu abubuwa, akwai gidan ƙasa, gidan ƙasan da ake sai da ko giya ko kuma ake aje giya a ciki. Wannan magana ta yi muni. Kaga Ganduje bai ɗauki mataki ba, bai ce komai ba. Yau ka zo ka yi magana a inda ba za a iya haƙuri ba, yau gashi kiri-kiri ka fita ka gaya wa duniya abin da ka faɗa ba gaskiya ba ne. Dama kuma muna ta zargi akan irin waɗannan abubuwa. Kaga yanzu Aminu Abdulsalamu duk abin da i faɗa a gwamnatin jihar Kano, in ca ice rana ta fito, sai mutum ya buɗe window ya leƙo ya tabbatar da gaske ranar ta fito, domin kar ya leƙo iga ranar nan bata fito ba. Wannan abin shi muke ta gaya wa mutane akan aniyar ku akan gwamnatin Ganduje. Kuka fito kuka yi ca, kuka ɓata wa mutumin nan suna, kuka zarge shi da abubuwa iri-iri. Yau gashi tafiya bata yi nisa ba, Allah ya fara nuna ku, yana kunyatar da ku, domin kamata ima dugu da gwamnan jihar Kano su saka ka a ɗaki su yi maka dole ka rubuta takardar rizanin. Ba a taba wata gwamnati a Najeriya wadda mataimakin gwamna izubar wa gwamnatin mutunci ya mata tsirara a filin Allah Ta'ala irin gwamnatin Injiniya Abba Kabiru Yusuf, abin da Aminu Abdulsalam iyo wannan gwamnatin ba. Yau duniya ta yadda duk abin da kuka faɗa akan Ganduje ta bakin Aminu Abdulsalam cewa shayar kuka yi, ba gaskiya kuka faɗa ba. Kuma wannan shine duk abin da zaka yi ka taki gaskiya akai. Yau dai gashi mai girma mataimakin gwamna ya fito da kansa yau ya faɗa wa duniya cewa abin da izarga ba gaskiya bane, ba a yi wannan abin ba. Ina za ku kai wannan abubuwan da kuka ɗebo wa kanku?
Sale Kalakawa kenan, shugaban ƙungiyar APC Media Forum a Kano. Batun nan dai da alama shine ya zaburar da ƙungiyar nan ta matasan Arewa a jam'iyyar APC wajen karkatar da tunaninta na shirya gangamin wayar da kan al'umma domin samun dabaru da hanyoyin kaucewa nau'ikan barin zance a cikin al'umma. Jagoran ƙungiyar Musa Mujahid Zaitawa ya ce shirya wannan bita ya zame musu tilas, idan an yi duba da tasiri da kuma illolin da kalaman tunziri da kuma labaran kire ke haifarwa tsakanin 'yan siyasar wannan zamani.
Mun yi iya ƙoƙarinmu domin mu ga cewar mun canja rayuwa da zamantakewa ta al'ummar Arewa, inda muka fara da damammakin da Allah ya ba mu akan yaƙi da matsalar fyaɗe, har Allah ya tabbatar da doka a kansa. Muka zo muka yaƙi matsalar shaye-shaye a Arewa cikin matasa. Ita ma a shekara 9 cikin ikon Allah majalisar dattijai ta yi doka akan kisan kai ga dukkanin wanda suke safarar miyagun ƙwayoyi da kuma yin su domin gyara rayuwar al'umma musamman Arewa. Mai ƙasa a gwiwa ba, muka kalli ƙalubalen da yake gabanmu shine na ƙirƙirar labarin tunziri da ƙazafi na ƙarya, shine fake news da hate speech, wanda shine yanzu zama ruwan dare a wajen 'yan siyasa, amma ƙazafi a ɓata maka suna ko a social media ko a jarida ko a rediyo domin biyan buƙatar iyayen gidan masu mulki. Mun yi amfani da wannan dama sakamakon abubuwan da suka faru na tarihi a baya, wanda kwamishinonin gwamnatin Kano suna daga cikin wanda suka fara ƙirƙirar labari na tunziri akan mataimakin shugaban ƙasa. Gwamnatin jihar ta dakatar da su, aka dawo kan Sanata Kawu Sumaila, shi ma ya ƙirƙiri irin wannan labari akan shugaban ƙasa, ya ce ya ɗebe ayyukan Arewa ya kai kudu, ya ce majalisa ta yi faɗin dukkanin wayannan abubuwa na maganganu marasa hujja a hannu, ya sa muka kai ƙara Ga Majalisar Ɗinkin Duniya, wacce Amnesty ita take kula da haƙƙin ɗan adam da kuma zamantakewa, ta ɗau mataki na gaggawa akan wannan maganganu. Yanzu daga baya sai muka samu mataimakin gwamna, shi ma ya yi irin wancan kwatankwacin magana ga mai bawa shugaban ƙasa shawara ɓangaren tsaro, Malam Nuhu Ribadu, wanda mu ƙungiyar mu ta Arewa Matasa ta APC Maja suka ja kunnensa da cewar ya janye wannan kalamai, kuma cikin ikon Allah ya janye wannan kalamai a ranar yau da safen nan. Muna amfani da wannan dama mu sanar da al'umma cewar ya kamata 'yan siyasa su yi wa bakin su linzami, domin akwai taro da muka gayyato ƙungiyoyi na ƙasashen duniya da za mu yi ranar 1 June a Sheraton Hotel domin yaƙi da matsalar hate speech da kuma fake news. Majalisar Ɗinkin Duniya ta sahale ranar 18 ga wata da za mu yi taruka a nan Najeriya wanda suka shafi shiyoyi guda shida domin yaƙi da wannan matsala ta hate speech da fake news. Muna neman goyon bayan al'umma. Wannan abu shi ya haifar da matsaloli a ƙasashen duniya da dama, daga ciki har da na Afirka irin su Rwanda, wanda aka yi rigima tsakanin Hutu da Tutsi. Kuma muna kira ga da ba da shawara ga shugabanni da su rinƙa yi wa bakin su linzami domin gudun tunzura al'umma su faɗa cikin matsalar rigingimu da tashin hankali.
Injiniya Musa Mujahid Zaitawa kenan, shugaban ƙungiyar matasan Arewa a jam'iyyar APC. Idan muka tsallaka yankin karamar hukumar Rano kuwa, gungun waɗansu matasa ne ke bayyana takaicin yadda wakilan yankin a zauren majalisa ke yin shakulatan ɓangaro da bukatun al'umma. Wanda a cewar Dini Nasta, faruwar hakan tamkar gaza sauke nauyin da aka ɗora musu ne.
Idan aka cire 'yan majalisu waɗanda suka barranta kansu a cikin wannan tsari, waɗanda 'yan jam'iyyar adawa ne, har yanzu daga cikin wakilanmu, tun daga kan rep, sanata zuwa ɗan majalisar jiha na dukkanin waɗannan yankuna, babu mutum ɗaya wanda muka fito ko muka fahimci yana ƙalubalanta wannan al'amari. Don haka muna so ku sani babu waɗanda muka fi kallo a cikin wannan tsari sama da ku, domin ku ne wakilanmu waɗanda kuke da damar da za ku iya taka wata rawa a cikin wannan al'amari, amma kun zuba ido. Don haka akwai lokaci. Sannan kai tsaye muna so mu gaya wa gwamnati, a cikin wannan hali da muka samu kai a ciki, idan har ba ku samar da abubuwan da za su zama mana ci gaba waɗanda za su ƙara inganta rayuwarmu da 'ya'yanmu mata da maza ba, bai kamata a ce wata gwamnati ta samar mana da abubuwan da za su ga zama ci gaba a cikin wannan yanki namu. Kuma kai tsaye ku nuna baƙin cikin ku a cikin wannan al'amari. Ko babu komai, gwamnatin baya akwai abubuwa da dama waɗanda ta ƙaddamar mana, kuma muna alfahari da ita. Ya kamata a ce kun zo kun ƙara ƙarfafa mana gwiwa, domin abubuwan da ta zo mana da shi ci gaba ne. Bai kamata a ce kun mai da mu baya akan halin da muka samu kai a ciki ba. Gwamnatin da ta shuɗe ta yi mana ayyuka iri-iri, an samar mana da tituna, hanyoyi da asibitittuka, duk an yi mana. Ga abubuwa nan waɗanda gwamnatin baya ta tafi ta bari, wanda ya kamata a ce kun kallace mu, amma babu wata local government kwalli ɗaya daga wajen Kano, musamman yankin mu na Kano ta Kudu, da kuka ɗauka kuka yi mana wani abu. Mun gudanar da zanga-zanga a ƙaramar hukumar Rano ta lumana, ba ma tare da wannan gwamnati. Kuma muna so mu gaya wa duniya, ya kamata ƙungiyoyi da dukkanin waɗanda suke da madafun iko, waɗanda suka isa akan wannan al'amari, su kallaci halin da muke ciki. In har ba ƙara yi mana abin da zai inganta rayuwarmu ba, bai kamata a ce an naka samu ba.
Dini Nasta kenan, jagoran matasa a yankin karamar hukumar Rano. Ba za mu karkare shirin ba har sai mun dangana da ɗaukar saƙon Ɗahira Ahmad Mai Dadu, wanda ya zo da niyyar hakukurtar da Sanata Rufai Sani Hanga kan matakin shari'a da ya ɗauka a kansa, biyo bayan rashin gamsuwa da irin kalaman hamayya da Mai Wudadin ke furtawa akan irin wakilcin da yake yi wa al'umma.
A yau mun halarci zaman kotu bisa karata da Sanata Rufa'i Sani Hanga, wanda a yau ya halarci wannan zaman kotu, inda na tsaya gani gashi a gaban wannan kotu mai albarka, a inda ya nemi cewar na gabatar da bashi haƙuri a kafafen yada labarai, kasancewar ban san abubuwan haka suke ba. Gaskiya ne, ina amfani da wannan dama ina bashi haƙuri, kasancewar yanayin da na ga shi Sanata Rufa'i Sani Hanga, har ga Allah ya bani tausayi, wanda nake kallon cewar ba daidai ba ne ni na tsaya in ci gaba da wani sa'insa ko wani hamayya ko adawar siyasa tare da shi Sanata Rufa'i Sani Hanga, saboda a yanzu halin da yake ciki yana buƙatar addu'ar al'ummar jihar Kano ne, wanda ni ma nake amfani da wannan dama in masa addu'ar Ubangiji Allah ya bashi lafiya. Sannan na amfani da wannan dama domin sanarwa da al'umma cewar sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasa da ya bani damar faɗin albarkacin bakina, to ina kallon ni a yanzu a yanda na kalli yanayin da Sanata Rufa'i Sani Na Hanga yake, zan sarayar da wannan haƙi nawa wajen kaucewa dukkan wata magana da ta shafi Sanata Rufa'i Sani Hanga. Wannan kuma al'umma sai su yi wa kansu alƙalanci. Sannan ina amfani da wannan dama domin godewa His Excellency Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura bisa nasiha da waɗuba da yake min tagari wajen zama mutumin kirki da kuma bani irin damammaki da yi wajen jibanta al'amuran rayuwar al'umma, wanda a koda yaushe Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura in mun zo masa da koken al'umma yana ba mu dama domin yayi wa al'umma da dama baƙin ciki da damuwar rayuwa a cikin wannan gwagwarmaya da muke. Da haka ina gode wa Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura.
Malam Ɗahiru Ahmed Mai Wudadi kenan, hadimi na musamman ga AA Zaura, tsohon ɗan takarar sanatan Kano ta tsakiya a jam'iyyar APC.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Wanda kuma da kalaman nasa ne muke naɗe tabar shirin a wannan lokaci a madadin jagoran shirin Nasiru Salisu Zango. Sai ragowar abokan aiki Adam Suleiman, Abdullahi Lawan Alhatu, Murtala Abdullahi Dan Sudu da Umar Suleiman. Salisu Baffayo da na shirya na gabatar ke fatan mu huta lafiya. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.